Assalamu alaikum. Jama'a, muna godiya sosai bisa ga wannan lokacin da aka ba mu saboda mu amfana ga baki ɗaya. A cikin mutanen nan da suke wajen mutum 1,500, an samu waɗanda suka yi tambayoyi da yawa a ciki. To daga cikin tambayoyin da an kai, na samu tambayoyi guda uku waɗanda ina tunanin suna da ma'ana sosai. Tambayoyi ne waɗanda ya kamata a ce an samu an tattauna a kansu. Mai tambaya ta farko kamar analyste ne, yana ganin cewa kamar yanzu gwamnati ta fi mai da hankali sosai cikin birni fiye da ƙauye. Idan abin da ya danganci tsaro ne, an fi ba da tsaro sosai cikin birni fiye da ƙauye. Idan abin da ya danganci éducation ne, karatu kenan, an fi ba da mahimmanci a cikin birni fiye da ƙauye. Alhali kuma shi ta'addancin nan mafi yawancin lokaci 'yan ƙauye ne ya fi shafan su, kuma daga cikinsu ne ake samun waɗanda ke shiga cikin wannan ta'addancin. Shi ne yake gani yanzu wani mataki ne za a yi domin a guje wannan matsalar. Wannan ita ce tambaya ta farko.
Lalle kau wannan lissahi da ya yi babba ne. Kuma akwai gaskiya sosai a ciki. Ka san shugabanni duka cikin birni suke. Kenan sun hi ganewa da kare birni sun da su ma suna cikin birni. Ya kamata a ce an samu abin da ake cewa équilibre. Kar a bar dajin nan. Abu guda da muka karanta muka gani, rishin gwamnati a wuri-wuri inda ya zamanto babu kowa sai jama'a. To wuri irin wannan wuri, 'yan ta'ada suna ci gaba, su suke zama, su zama hukuma, su suke zama shari'a, su suke zama police, su suke zama komi da komi. Kenan ya kamata ƙasa babba kamar tamu, 1 267 000 kilomètres carrés, ya kamata a san yaya za a yi kamar da ake cewa décentralisation, saboda ƙauye-ƙauye ma a samu akwai service de l'État, a samu akwai likita, a samu akwai lakwal, a samu akwai gendarmerie, a samu akwai garde nationale. To sai an yi irin wannan maillage na territoire saboda kar a mance ƙasa, kar a mance karkara. Karkara da birni ne, tsakanin karkara da birni. Yanda ƙasashenmu aka riƙa développement kinmu, an hi tuna da birni, karkara an barta ita kaɗai. Da ta'adanci ya ci, sai ya zamanto tun da karkara babu kowa, babu iko, babu hukuma, sai su ci gaba da wannan. Ya kamata a sake tafiya, a dubi yadda ake iya karkara ita ma a kula da ita. Kare ƙasa ba birni kurin ba ne, ya kamata karkara ita ma a kare ta, an kai gendarmerie, an kai garde nationale, an kai hukuma, kuma an ga yaya za a yi jama'a ita ma su ta kawo gudunmawa ta saboda a yi yaƙi da wannan ta'adanci. Kamar yadda wannan mutumin ɗan talikin ya faɗi, kar a mance da karkara. Ko an kare birane, in ba a kare karkara ba ita ma abin sai ya zama abin darura. To shi ne ya kamata a gane, in ba a gane shi ba, lalle abin zai zama matsala gobe. Na amince da yadda ya faɗi lalle.
Ok, deuxième question da ta uku zan game su ne tare. Shi mai tambaya na biyu yana cewa me yasa a cikin sha'anin ta'addanci an fi amfani sosai da Hillani, ko kuma dai kawai ana musu ƙazafi ne na cewa kullum Hillani ne ke cikin wannan ta'addancin, ko kuma dai dama Hillani ne kaɗai ake amfani da su, sannan kuma me yasa aka fi amfani da su? Tambaya ta uku yana cewa wani mataki ne Nijar ya kamata ta ɗauka domin ta kare kanta ba tare da wai ta dogara da wasu ƙasashen waje ba?
To, sannu. Ka san kamar yadda nake faɗi wani lokaci lokaci zuwa lokaci. Ya kamata a yi nazari. Shi ka rufe ido baya hana abin darura ya wuce. In abin darura ya faru, ya kamata a kalle shi ido cikin ido. Lalle kau yau in ka ɗauki ta'adanci a Sahel Central, Burkina Faso, Mali, Niger, wanda suke ake ji in aka yi attack, wanda suke fitowa su yi magana, harshen Fulanci suke magana. Ya kamata a yi nazari a gani. Amma wannan abu bai ya nuna cewa kenan Fulani kaɗai suke ta'adanci. In ka ɗauki Boko Haram, ai babu Fulani da yawa ciki, amma Boko Haram ma ta'adanci ne. Ba su kai ba sauran jama'a yawa. Kenan ba a iya cewa Fulani kurin ne ke cikin ta'adanci. Abin da ya sa ni a na gani, ka san shekarun nan da suka wuce, wa'annan shekaru da suka wuce, Mun samu darura sosai kan na farko abin da aka ce ma da turanci changement climatique. Na biyu urbanisation. Na uku ya zamanto transhumance ba a iya yin shi. To cikin abu da yawa wanda suka rushe, élevage ya zamanto abu ne wanda ya rushe da yawa. Sai ya zamanto matasa na ƙasashen na Fulani ba su iya yin kiwo kamar yadda uwayensu suka yi. Harakan sana'ar kiwo ya kuce musu. Sai ya zamanto ils sont devenus, suka zama vulnerable. Ya zamanto kamar yadda na faɗi, ba su da aikin yi. No, kiwo kamar yadda uwaye suka zama babu. Busashe ya zamanto babu. Yaro ya tashi matashi ba shi da busa ko guda. Baya kiwo. Ya zamanto baya da komi. In wa'annan 'yan ta'addanci suka zo, sai su ce mushi, a ka zo tare da mu. Ai daman ku ba a ba ku daraja ba a cikin ƙasar nan. Ya kamata ku zo tare da mu saboda mu wanshe ku. To, irin wannan abubuwa shine yasa mutum da yawa wanda ba su gane ba, sai a cuce su da irin wannan, a ɗauke su a sa su cikin ta'addanci. Shine yasa ya kai ga mutane da yawa suna cikin abin nan. Amma kuskure ne cewa Fulani su kaɗai ne cikin ta'addanci, kuma ai kowane bahullace aka gani kenan yana yiwa gobe ya shiga ta'addanci. In aka yi wannan ya zamanto kuskure kenan, ya zamanto ma muna iya kawo, muna iya aggraver ta'addancin da ake yi. Kar a shiga irin wannan abu. Ya kamata a yi nazari kuma a ga yaya ne ake iya hana matasa su tafi su shiga tare da wannan 'yan ta'ada, tunda cuta ne ba wani abu ba ne kurin dan a samu mutane ake ce musu a ku zo ai an muku haka, an muku haka, mu muna iya kawo muku magani ku. To wannan ya kamata a gane cewa. To tambaya wannan ta uku da yaya Nijar take iya kare kanta. Kamar yadda muka faɗi tun da aka fara wannan shawara da muke yi, lalle kam wannan yaƙi na mu duka ne, sai an gane cewa ya kamata kamar wanda 'yar uwarmu ta faɗi, kowa ya kawo gudunmawa shi, mata, matasa, farar hula, masu ilimi, ɗan kasuwa, kowa da ka ya gane cewa wannan yaƙi da ta'addanci ba na gwamnati kurum ba ne, na mu duka ne. Gwamnati shi ya kamata ya nuna cewa abin nan ya shahe mu, na mu duka ne, ba na shugabannu ba ne kurum, ba wani abu. To in aka yi haka kuma aka kawo maganin rishin aiki na jama'a na yara. Wannan in aka yi shi lalle kau kuma aka samu gane juna da jama'a da sauran ƙasashe wanda suke tare da mu, lalle ana iya samun nasara kan wannan abu darura ta same mu ta ta'adanci a nan jihar Sahel kuma a nan ƙasar Nijar.
To, masha Allah. Amma Zubairu, Uzairu, su ne tambayoyin da kuka yi developer ko?
Voilà. To ni ma zan ɗan, voilà.